أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da Allah maɗaukakin sarki da horewarsa mun sake dawowa domin mu ci gaba da wannan karatu da muke duk sati na Bulugul Maram na Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a wannan masallaci a albarka, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam da yake Sharaɗa Turba. Muna nan a cikin Kitabul Buyu'i, babi da yake magana akan abubuwan da suka shafi riba. A satin da ya shige mun yi magana akan abin da ya shafi abinci. Muka ce abinci ya kasu kashi biyu: akwai abincin da riba yake shiga cikinsa, akwai abincin da baya riba ba baya shiga cikinsa. Abincin da yake riba yake shiga a cikinsa, muka ce malaman Malikiya suka ce illar da ya sa shari'a ta haramta shi saboda wato dukkan wani abinci da aka ɗauke shi a matsayin abinci na rayuwa, sannan kuma wato ana iya ajiye shi a buƙace shi lokacin buƙata, suka ce to wannan abincin shine irin abincin da riba take shiga cikinsa, kamar ka ce shinkafa, alkama, acca, dawa da sauransu. Suka ce dukkan abincin kuma da ya saba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan bayi daga ciki. So saboda haka ba za ka siyar da shinkafa da shinkafa ba, sai dai ka siyar da ita daidai da daidai, ba za ka sa wata tafi wani ba, saboda riba tana shiga cikinta. An gane ko? Saboda haka shinkafa da jinsin ta irin shinkafa, sai dai ka sayar da ita daidai da daidai. Idan kana da buƙatar, wato kana ganin taka tafi, muka ce sai ka kai ta kasuwa ka sayar da ita, ka zo ka sai wacce kake ganin ba ta kai taka ba. Sannan kuma kowanne a cikinsu sai ya zama na cewa a yi shi yadan biyadin, wato kada a samu jinkiri. An gane ko? Kada a samu jinkiri. Idan kuma a'a, abincin ne suka saba wa juna, to wannan a iya sayar da shi mutafadilan, wani ya fi wani, kamar masalan a sayar da shinkafa da gero, saboda haka wannan jinsu su ba ɗaya ba ne, saboda haka sai a sayar da shi mutafadilan, wani ya fi wani. Saboda haka sai a baka buhun shinkafa, an gane ko, kai kuma ka ba da buhun gero guda biyu ko guda uku, ko kuma a'a, a baka buhun gero guda ɗaya ka ba da buhun shinkafa guda uku ko guda huɗu, a yadda ciniki ya kama. Wannan mutafadilan, amma shi ma da sharaɗin ya zama menene? Yadan biyadin. An gane ko? Haka kuma akwai abubuwan da malamai suka ce riba ba ta shiga cikinsa, shine kamar abubuwan da suka shafi kayan marmari, domin kaga daman su an ce sai abin da ake ajiye shi, mafi yawanci su ba a ajiye su. An gane ko? To saboda haka su babu laifi ka siyar da su da irinsu ko da mutafadilan. Masalan ka sai da nonon abarba, abin da ke suna ayaba guda ɗaya da wata guda huɗu daga irin jinsi, babu kuma a ciki. An gane ko? Domin ita ba ta ɗauke da wa'annan min alfawakih ne. Amma su ma irin wanda ake busarwa, kayan marmarin da ake shirya busarwa ake ajiye shi, to su ma malamanmu na Malikiya suka ce ba za a siyar da shi ba wani ya fi wani, sai dai a siyar da shi daidai da daidai. Amma wanda ba a wato busar da shi, shi wannan babu wani abu a tare da shi. Kan kuma dukkan abin da suka shafi irin su tumatiri, kayan wane ne, duk irin wannan kwarran abubuwan waɗanda suke ba sa duk riba suka ce ba ta shiga cikinsu. Wannan shine khulasatu ma abin da muka ɗan karanta a cikin satin da ya shige, da ɗan ƙarin bayani watakila akan abin da watakila ba mu yi tsokaci a kansa ba. Hadisi daga malai yake cewa an Fadalata bin Ubaidin radiyallahu anhu qala: اشتريت يوم خيبر قلادة ب12 دينارا فيها ذهب وخرز، ففصلتها فوجدت فيها أكثر من 12 دينارا، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا تباع حتى تفصل. رواه مسلم. Wa an Fadalata bin Abi Ubaidin, an karɓo daga Fadalata ɗan Ubaidin radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce: ishtaraitu yawm Khaybar qiladatan, na sai wato wata sarƙa ranar yaƙin Khaybar, ko lokacin da aka yi yaƙin Khaybar, bi 12 dinaran, da dinare 12 haka na saita. Fiha zahabun wa kharazun, a jikin wannan wato sarƙar akwai zinare a ciki.
Sannan kuma akwai ƙwayoyi waɗanda aka shirya dinaran a jikinsa. Dinare ne aka siya wanda ke sarƙa ce, amma ai ana yin wani abu kamar 'ya'yan carbi haka, a sa a huda, a huda, a huda, sai a jera ita sarƙar a kanta, shekar abin a kanta. To saboda haka irin wannan haka take cewa fiha kharzun, akwai wa'annan abubuwan da aka wato huhuda aka sa su a jikinta. Fa fasaltuha, sai na raba wato dinaran da wannan sauran sarƙar. Fa wajadtu fiha akthara min 12 dinaran, sai na samu a jikin wannan akwai dinari fiye da 12. Fa zakartu dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai na faɗa wa ma'aiki mai zan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, na bashi labarin haka. Fa qala, sai ce la tuba'u, kada a siyar, hatta tufsala, har sai an raba. Bi ma'ana zaka siya, kar ka siya har sai an raba, ka san me ka siya tukunna. An gane ko? Kada a je zama cewa a sa an yi riba. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin. Hadisi ne wato ingantacce, Imamu Muslim ya fitar da ce. Malam ke cewa wal hadithu, in ji Imamu San'ani ke ce shi wannan hadisin dalilun ala annahu la yajuzu bai'u dhahabin ma'a ghairihi bi dhahabin hatta yufsala, wa yuba'u adh-dhahabu bi waznihi dhahaban wa yudawu al-akhar bima zada wa mithluhu ghayruhu min ar-ribawi, abin da suna min ar-ribawiyati, fa innahu sallallahu alaihi wasallam qala la tuba'u hatta tufsal. Malai ke cewa wal hadithu, shi wannan hadisin da muka karanta dalili ne a bisa cewa bai halatta ba mutum ya sayar da dinare tare da waninsa bi zahabin, da zinare, hatta yufsala, har sai an raba. Ma'ana idan aka sanya zinare da wani abu a jirkinsa a haɗe, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a siyar da su. In ji malam ya ce haka yake nufi, har sai an raba dan a ware dinaran daban, shi wannan kuma abin daban. Malam ya ce wa yuba'u dhahabu bi waznihi dhahaban, sai a siyar da dinaran da nauyin dinare kwatankwacin sa. Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Fudalatu agir suna Ubadat bin Samit da muka karanta a baya ya ce adh-dhahabu bidh-dhahabi, ko yake suna ana sayar da dinare da dinare ne idan sun yi menene? Daidai da daidai. An gane ko? Ya zama tamkarsa. To kaga idan aka samu ƙari a kansa, aka sayar da wannan dinaran 12 da wancan dinaran 13, an samu riba ko ba a samu riba ba? An samu riba ko? To shi ki malaka cewa to kaga nan dalili ne wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa idan za a sai da dinare tare da shi akwai wani abu a tare da shi, to sai a ware dinarin daban, sai a ware wannan abin daban, sai a sai da dinaran da nauyi irinsa na dinare, sannan kuma sai a sai da wancan abin daban. An gane ko? Shine abin da malam yake cewa wa yuba'ul akhar bima zada, shi kuma wancan sai a wato sayar da shi da abin da ya dadu. An gane ko? Ce mithluhu, ya ce kwatan kwatan sa dukkan wani abu da yake shiga riba cikin sa, dukkan wani abu da riba take shiga cikin sa, idan za a siyar da shi da kwatan kwatan sa, to sai a siyar da shi. An gane ko? Wannan daban, wannan daban. Misali akan ba irin abin da ya shafi dinare da azurfa ba, mutum zai siyar da shinkafa da shinkafa, sai kuma aka hada da garin wato alabo a kai. Shinkafa da shinkafa da garin kuma alabo a kai. To idan aka tashi za a siyar da ita, idan ba a so a yi riba, irin yadda za a yi, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato kada a siyar sai an raba a tsakaninsu. Shikenan sai a ce to ina shinkafar, sai a ɗauko ta sai a ajiye ta. Idan aka ɗau shinkafar sai a auna ta a gani, idan ta yi daidai da kwano guda sai a ce to kai ma auro kwano guda. Shikenan sai ya ɗau kwano guda, sai ya ɗau kwano guda. Wancan kuma wancan garin alaban sai a siye shi daban. An gane ko? Amma ba a haɗa su ba da shinkafar da garin alaban, sai kuma a siye su da shinkafa. Idan aka haka kaga za a yi riba, domin ba a san wannan wato nauyinta da yake ba, ba a san kuma wannan ita kuma ya take ba. An gane ko? Kuma kaga mun faɗa mun ce ba a siyar da waɗannan abubuwan sai menene? Sai daidai da daidai. An gane ko? Domin riba tana shiga cikin abin da ya shafi shinkafa. Mun gane ai ko? Riba tana shiga cikin ta. To haka duk wani abu wanda riba take shiga cikinsa, idan za a sayar da shi tare da wani, to haka ya dace a sayar da shi, sai a raba su, sai a sayar da wannan daban, kuma wannan shi ma a sayar da shi daban.
Yake cewa haka ya dace ga dukkan wani abu wanda yake riba take cikin sa. Yake cewa domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tuba'u hatta tufsal, kada a sayar da ita har sai an raba. Fasarraha bi butlanil aqdi, kaga sai ya bayyana cewa wato lallai wato wannan akadin da aka kulla a baya ya ɓaci kuma ya wajaba a yi tadarukunsa, ya dace ba a yi tadarukunsa. To a yi tadarukinsa. To yana daga cikin abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisin da muka karanta shine cewa rashin halaccin sayar da zinare da zinare, sai dai a sayar da shi daidai da daidai, daidai wa daida. Dinaran da ya kai masalan gram 2, idan za a sayar da shi a sayar da kwatankwacinsa shi ma da gram menene guda 2. Kada ya zama an samu ƙari ko yaya. Idan aka samu ƙari ko yaya, riba ta shiga cikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya hana sayar da a sarƙa wacce a jikinta akwai zahab dinare, sannan kuma akwai wani abun wanda ba dinare ba, wanda ba a raba ba, sannan kuma ba a san gwargwadon shi kansa dinaren ba. Domin la'annar tasawi bai na tare ashar dinarin, yake cewa domin daidai wato cewa a samu tasawi daidaituwa tsakanin wato dinare 12 da abin da yake cikin wato wannan ita ma sarƙar ta daidai ne 12, haka shari'a take buƙata. An gane ko? To idan ya zama da cewa ba a samu daidaito ba, ya samu an samu wato rashin sanin cewa watakila wannan kai naka 12, waccan na sarƙar ya zama bai yi 12 ba, kaga an samu jahala kenan, rashin sani ko. Shi kuma wa jahalu bitasawi, ya zama da cewa ka fito da abu wannan an san shi, wannan shi kuma ba a san shi ba, ka ce za ka sai wannan da wannan, wannan an san lalle wannan kilogram 5 ne, wannan kuma ba a san a fasalan nauyinsa ba, a ce za a siyar da wannan da wannan, kaga wannan sananne ne, wannan kuma majhuli ne ko. To idan za a yi haka, an gane ko, wal jahlu bit tasawi, inda a wajen malamai suka ce kal ilmu bit tafaduli, kamar ka san cewa wannan din yafi wannan ne, an gane ko, fil hukumi, a wajen hukunci da kuma haramci. Saboda haka jahlu bit tasawi, an gane ko, kat tafaduli, ya zama da cewa a'a baka san wannan nawa ba ne kuma zaka siyar da shi da wannan wanda yake sananne, to daman kamar ka san cewa wannan din yafi wannan ne, shi sa ake so a siyar da shi. Saboda haka hukuncin su ɗaya, dukkan haramun ne, ba za a siyar ba sai an tabbatar da cewa wannan ɗin nan nawa yake, sannan a siyar da shi da wannan. An gane ai ko? To idan muka duba a sarkar ita a karan kanta, idan aka sayar da ita ba tare da an cire dinaran an auna ba, aka siyar da ita tare da wani abu da dinare guda 12, za ka iya zuwa ka je ka same ta ba ta kai 12 ba, ta zama 11 ko ta kai 9. Za ka iya sayar da ita kuma ta kai 13, za ka iya sayar ta 12 ko. Su saboda haka kaga shi sa manzon Allah ya hana, ya ce to a cire saboda kar wannan ribar ta shiga, a siyar da shi daidai da daidai tukunna, sannan kuma sai a ce wancan din daban. Malam ya ce annabai a nau'ai aljinsi, yake cewa lallai siyar da wato dukkan wani abu da suke jinsi guda ɗaya, ahaduhuma bila khari, a siyar da ɗaya da ɗaya ko kuma tare da shi akwai wani simfin daban wanda ba jinsinsa ba, ya ce shine abin da malaman fiqihu suke ce masa wato irin cinikin da suke ce masa muddu ajwatan wa dirham, wato a sayar da mudu ne na dina wato dabino tare da wato dirhami. Suka ce shi kuma irin wannan cinikin ya kasa kashi uku. Na farko shine an yakuna al-maqsudi bai arbawiyin bi jinsihi mutafadilan, an gane ko, aw yadhammu ila al-akhari wato ghairi jinsihi hilatan, fasawabu al-jazmu bit tahrimi. Shine ya kasancewa abin da ake so ya zama cewa makasudin da ya sa a si wannan cinikin shine wato ciniki, wato a sayar da abu wanda riba take jika cikinsa, a siyar da shi kuma da jinsinsa, amma ɗaya ya fi ɗaya, ko kuma a'a a ƙarawa akan wannan wani abu daban wanda ba jinsa ba, hilatan, saboda a yi ƙoƙarin a yi dabara a fita daga cewa an fita daga cikin riba. Ya ce fasawabu, zance mafi inganci shine aljazmu bit tahrim, yin hakan haramci ne. Ka san shari'a ta hana sayar da dinare da dinare sai daidai da daidai. Sai a ce to abin da za a yi a ɗauko ɗan GL mana, Ko ɗan wani murjani ko ɗan wani baƙin ƙarfe a ɗan haɗa tare da shi, sai a sai tare da su kawai. To kaga yin ciniki aka yi na gaba ɗaya ko? Ya ce idan aka yi haka saboda a gujewa abin da shari'a ta hana, hilatan, wata dabara ce, to a nan wajen kwata-kwata menene? Haramun ne. An gane ko? Haramun ne, domin an faɗa abin da shari'a ta hana. Na biyu, an ya kusuna al-maqsud ga bai'ul ghairil rabawi, wato ka bai'u shatin zati labanin bi shatin zati labanin. Yake cewa wato abin da wato na biyu shine a ce ba a'a abin da ake so a siyar ba riba ba ta shiga cikinsa. An gane ko? Kamar ka siyar da wato shatin, ka siyar da akuya wacce take mai nono da kuma wata akuyar ita ma mai nono. An gane ko? Suka ce wannan fasahihu a nan wajen aljawazu, babu laifi, yankin suna akwai halaccin haka a ji a siyar, duk da zaka samu wata ila dole wata tafi wata, ko dai a yawan nonon ko a kaza ko kaza, amma daman wannan riba ba ta shiga ciki, ku je ku siyar. An gane ko? A haka. To wa huwa mazhabu Malik wa Shafi'i, wannan shine Imam mazhabin Imam Malik da Imam Shafi'i, Allah ya ƙara rahama a gare su. Al-thalithu, na uku shine an yakuna kilahuma maqsudan, kowanne ya kasance cewa shi ma wato ana nufi da niyya a karan kansa wajen sai da shi. Kamar masalan a ce a sa dinare, sannan kuma a sa wani abu wanda yake shi ma wato mai kima a ciki, kuma kowanne ana nufinsa da a cikin cinikin. To a nan wajen wasu daga cikin malamai sun ce haramun ne, kamar Imam Malik da Imam Shafi da Imam Ahmad. Wasu kuma suka ce a za a iya siyar da shi, amma dai wallahu alam, idan ka kalli zahirin hadisin, ka kalli kuma irin abubuwan da ake karantawa na cewa kowanne ana so a siyar da shi idan riba tana cikin da shi, tana shiga cikinsa, wato wani bai fi wani ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ya ce kar a siyar har sai an raba tsakaninsu, ka ga nuna ma cewa wancan ra'ayin na jumhurul fuqaha shine mafi rinjaye. An gane ko? Wallahu alam. Wannan hadisin ne duk hadisi ne wanda yake wato magana akan abin da ya shafi wato riba. An gane ko? Saboda girman ta shi sa shari'ar islamiyya take so kowane lokaci a kauce mata. An gane ko? Kada wani a yi amfani da wata dabara wajen afka mata, ta dabara wajen afka mata. Sawa'un riba irin ta da wacce ake yin ko irin ta zamani wacce take ga ta nan da yawa mutane suna aika ake suna ana ganin ta. Allah ka tsare mu. Malam ya ce wa an Samurata ibn Jundubin a nan nabiy sallallahu alaihi wasallama naha an bai'il hayawani nasi'atan, rawahu al-khamsatu wa sahahu Tirmidhi wa Ibn al-Jarud. Wa an Samurata ibn Jundubin, an karbo daga Sumra dan Jundub radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallama, yake cewa haƙiƙa ma'aiki mai tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wasallama naha an bai'il hayawani bil hayawani nasi'atan, manzon Allah ya hana a sai da dabba da dabba tare da jinkiri. Bi ma'ana idan za a siyar da dabba da dabba, a siyar da ita yadan biyadan, hannu bisa hannu, a take, kawo taka gatawa ka ɗauka. An gane ko? Amma ya zama da cewa an batta ba za a bayar ba sai nan da wata 3 ko kuma nan da kwana kaza ko nan da ɗan wani lokaci, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. An gane ko? Da akwai maganganu za su zo na malamai akan wannan, da wani hadisin ma daban wanda ba irin sa ba wanda yake da suna malam ya kawo shi, amma tsakaninsu da wannan akwai ɗan nisa. An gane ko? Ya raba su. Kuma mun karanta a baya da yake da suna wancan ya riga ya shige, ma saurari na gaban. To kaga a nan wajen ke cewa rawahul khamsatu, malamai biyar suka fitar da wannan hadisin. An gane ko? Sahih Tirmizi, Tirmizi ya inganta shi, wa Ibn al-Jarud da Ibn al-Jarud, Allah ya kara musu rahama gaba ɗaya. Hadisin kuma hadisi ne hasan saboda bibiyarsa da malamai suka yi. An gane ko? Suka ce hadisin wato ya inganta. Nan Imam Sam'ani ke cewa akhrajahu Ahmad wa Abu Ya'la wa Diya'u fil Mukhtara kulluhum min hadith al-Hasan. Yake cewa Ahmad da Ahmad da Abu Ya'la duk sun fiyantar da shi. An gane ko? Dukkaninsu sun fitar da shi daga cikin hadisin Hasan dan Sumra. Yace wa qad sahahahu Tirmidhi, yake cewa Tirmidhi ya inganta shi. Wa qala ghayruhu, wani Tirmidhi yake cewa rijaluhu thiqatun, yake cewa lalle wato waɗanda suka fitar da wannan hadisin wato ingantattu ne, amintattu ne. Illa annal huffaza, sai da mafi yawancin wato malaman hadisi waɗanda suke malaman.
Hadisi rajjahu irsalahu, wasu daga cikinsu sun rajja hadda cewa wato hadisi ne mursali daga hadisin Ibn Abbas ne. Wa rijaluhu aidan siqatun, an gane ko, su ma mazajen hadisin kuma ingantattu ne, bi ma'ana amintattu ne. Illa annahu rajjaha al-Bukhari wa Ahmad irsalahu, yake cewa Imam al-Bukhari shi ma wato da Imam Ahmad sun rajjaha cewa wato hadisi ne mursali. Wa akhrajahu Tirmidhi an Jabir bi isnadin layyin, wa akhrajahu Abdullah bin Ahmad bin Zawabi fi Zawaid al-Musnad an Jabir bin Samrata wa Tahawi wa Tabarani wa an Ibn Umar, wa huwa yu'addidu ba'dahu ba'dan, wa yu'addidu ba'dahu ba'dan. Yake cewa wannan hadisin in ka bi hanyoyin da aka rawaito shi da wannan da wannan, to wani yana ƙarfafa kashashi sashin sai yana ƙarfafa sashin sa. Saboda haka hadisi ne ingantacce, domin hadisi ne hasan, an gane ko, kamar yadda wato malamai suka tafi. To, Imam San'ani yake cewa fihi dalilun, yake cewa wannan hadisin akwai dalili ala adami sihhati bai'il hayawani bil hayawani nasi'atan. Yake cewa akwai hadisi, wannan hadisin yana wato shiryawa, akwai dalili a bisa cewa akwai rashin ingancin siyar da dabba da dabba nasi'atan tare da jinkiri. Yake cewa illa annahu qad aradahu riwayatu Abi Rafi'in, yake cewa sai dai riwayar Abi Rafi'in ta yi mu'arada da wannan hadisin. Wanne ne? Yake cewa annahu sallallahu alaihi wasallama istaslafa fa'iran, abin da muke suna bikran, wa qada rubaiyan. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato bakran yake suna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ranci wato ba'irar raƙumi, bakran, wato raƙumi ne wanda yake wato wanda zaka ce masa yake da suna matashi, an gane ko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kuma tashi bayarwa sai ya ba da fiye da shi, an gane ko, kuma ka garance yayi. Da kuma ya tashi zai bayarwa, wanne bayar? Raƙumi ya bayar. Kaga an samu me kenan? Jinkirin kenan ko. Yake cewa wasa ya adi hadisin zai zo nan gaba, an gane ko, da yadda malamai suka fitar da wato maganganu a kansa. Wannan hadisin Allah ya ƙara wa Mubarakfuri rahama, a cikin littafinsa na sharhin Turmuzi ya tattauna shi, ya kawo maganganu masu kyau a kansa. Ina ganin ya dace mu ɗan abin nan ɗinsa maganganu a kansa, domin Imamu Turmuzi ya fitar da irinsa, an gane ko. Hadisin ma shine ma hadisin, an gane ko, sai shine hadisin ne yake cewa an al-Hasan, yake cewa an Samura, an Samurata. Yadda hadisin isnadin Turmuzi yake cewa haddasana Muhammad bin al-Musanna Abu Musa, haddasana Abdurrahman bin Mahdi an Hammad bin Salama an Qatada an al-Hasani an Samurata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama naha an bai'il hayawani bil hayawani nasi'atan. Yake cewa Samurata ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani a sayar da dabba da dabba tare da jinkiri. Yake cewa ƙala, yake cewa fil babi an Ibn Abbas wa Jabir wa Ibn Umar. Yake cewa a cikin wannan babin irin wannan hadisin an fitar da wato kwatankwacin sa daga Jabir, daga Ibn Abbas da Jabir da Ibn Umar, duk sun fitar da irin wannan hadisin. Ala Abu Isa, Abu Isa yake cewa hadithu Samurata hadithun hasanun sahihun. Yake cewa hadithun Samura hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Wa sama'ul Hasan min Samurata sahihun. Yake cewa lallai wato Hasan ya ji hadisi daga Samura, bi ma'ana cewa ya jiyo hadisi daga wajensa magana ce wacce take ingantacciya, bi ma'ana ba za a ce a'a bai ji daga wajensa ba. Haka za kala Ibn al-Madini wa yairu, yake cewa haka Ali ibn al-Madini, wanda malamin Imam al-Bukhari ne, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya faɗa wa gairuhu da wasu daga cikin malaman daban. Yake cewa wal amalu ala hadha inda akthari ahli ilmi. Yake cewa wal amalu, yake cewa kuma haka wato malamai suka tafi akan wannan maganar, mafi yawancin daga cikin malaman ma'abota ilimi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa gairihim da waninsu, fi bai'il hayawani bil hayawani nasi'atin, akan cewa an yi hanin sayar da dabba da dabba nasi'atin da jinkiri. Yake cewa huwa qawlu Sufyan Thauri, yake cewa wa qawlu Sufyan Thauri, yake cewa shine qaulin Sufyan as-Sauri, Allah ya ƙara rahama a gare shi, wa ahlul Kufa, da malaman Kufa ma ya ce wa bihi yaqulu Ahmad, kuma haka mazhabin Imam Ahmad yake, Imam Ahmad ta ba akai. Wa qad rakhasa ba'd ahli ilmi, yake cewa wasu daga cikin ma'abota ilimi sun yi rangwame, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ghairihim, da waninsu, fi bai'il hayawani bil hayawani nasi'atin, cewa a iyasa da sai da dabba da dabba da jinkiri. Yace wa huwa qaulu Shafi'i, ya ce shine maganar Imam Shafi'i wa Ishaqa, da Ishaqa dan Rahawiya, Allah ya kara rahama a gare su. To Imam a cikin sharhin wannan hadisin shi Mubarakfuri yake cewa wal amalu ala hadha inda akthar ahli ilmi, ke cewa kaza, kamar yadda Tirmidhi zai faɗa. Yace qala Shaukani, Imam Shaukani ya faɗa fi Nailul Awtari, a cikin littafin sa Nailul Awtar sharhi Muntaqal Akhbar, Allah ya ƙara rahama gare shi, ke cewa ya ce zahabal jumhur, yake cewa mafi yawancin malamai sun tafi ila jawazil bai'il hayawani bil hayawani nasi'atan mutafadilan mutlaqan, sun tafi da cewa a iya sayar da dabba da dabba tare da jinkiri, mutafadilan ma wata tafi wata, mutlakan saki ba kaidi. Ka iya ba da rago guda ɗaya a baka rago guda uku, ka iya ba da tinkiya guda ɗaya a baka tinkiya guda biyu, ka iya ba da akuya guda ɗaya a baka akuya guda uku. Kai a ce ma ba a'a ga ta nan an karɓa za a baka guda uku amma sai jibi za a kawo ma. Yace mafi yawanci sun tafi akan haka, an gane ko, in ji Imamu Shaukani, Allah ya ƙara rahama a gare shi. Yace wa sharaɗa Malikun an yakhtalifa jinsu, amma shi Imam Malik ya ce to jinsin ya zama yana da saɓani, an gane ko, kamar a saida wato kifi da kaji, ko kuma awaki da shanu, ko kuma shanu da raƙumi, kaga jinsinsu daban ne ko, an gane jinsinsu daban ne ko, kamar haka. Yace wa mana amin zalika mutlaqan ma'an nasi'ati Ahmad ibn Hanbal wa Abu Hanifa wa ghayruhum min al-kufiyina. Yake cewa mana amin zalika, ya ce cewa kuma wanda suka hana akan haka su kuma suka ce sun hana hakan mutlaqan saki ba kaidi. Yace akwai Imam Ahmad, Allah ya ƙara rahama gare shi, da Abu Hanifa da wasu daga cikin wato malaman Kufa. Intaha, ya ce zancen sa ya kare. Yace huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, kamar yadda ya faɗa. Yace cewa wastadallu bi ahadith babi, ya ce su kuma sun kafa dalili ne da wannan hadisin cewa bai halatta ba, manzon Allah ya hana, wannan hadisin da muka karanta. Yake cewa wa fil babi ruwayatin mawqufa, yake cewa a cikin wannan babin akwai ruwayoyi waɗanda suke mawqufa, dukkan su mawqufai ne. Yake cewa akhraja Abdurrazzaq, ya ce cewa Abdurrazzaq ya fitar da su a cikin littafin sa al-Musannaf kenan, an gane ko, daga hanyar Sa'id ibn al-Musayyib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga Ali ibn Ali Alib, yake cewa ya makaruhi bi ma'ana kariha. Idan malaman salaf suka ce kariha bi ma'ana haramun ne, an gane ko, an fi dora shi akan haramci, domin su a lokacin sun suka ce abu makaruhi abin da suke nufi kenan, an gane ko. Yake ce to Imam Abu Talib yake cewa, Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, yake cewa haramun ne mutum ya siyar da raƙumi guda ɗaya da kuma raƙuma guda biyu nasi'atan da jinkiri, an gane. Yake cewa wa Rawa ibn Abi Shayba anhu nahawhu wa an Ibn Umar, yake cewa Abdurrazzaq ibn Abi Shayba annahu su'ila, an tambaye shi an ba'irin bi ba'iraini, a sayar da raƙumi guda ɗaya da raƙumi guda biyu guda biyu, fakari hahu, sai ce a'a, baya san al'amarin, bi ma'ana haramun ne a wajensa. Yake cewa wa qad rakhasa ba'd ahli ilmi min ashabin nabi wa ghayrihim fi bai'il haywan bil haywan nasi'atan, wa huwa qawl Shafi'i wa Ishaqa. Yake cewa wato wasu daga cikin malamai sun yi rangwame a siyar da wato dabba da dabba tare da jinkiri. Daga cikin sahabban manzan Allah ma akwai wanda suka tafi a haka. Sannan a cikin malamai akwai Imamu Shafi'i. Su kuma wastadallu, suka kafa dalili bi hadisi Abdullahi ibn Amru, da hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wanne ne yake cewa ƙala amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni an ab'atha jayshan, yake cewa in tayar da runduna ka tafi za ta je ta yaƙi, in haɗa ta in tayar da ita, an gane ko, in ta san mata da guzurinta da komai da tafi. Yake cewa ala ibilin kanat indi, a bisa wata wato raƙuma wanda nake da su. Manzon Allah ya ce ka je wa'annan duk wa'annan mahaya abu nake suna mayaƙan, ka ba su abin da za su hau su tafi su je su yaƙi.
Yake cewa qala fa hamaltu nasa alaiha, yake cewa saboda haka sai na ringa dora mutane, na ringa ba mutane suna tafiya akan raƙuman nawa. An gane? Yake cewa hatta nafidat, ya riƙe suna, al-iblu, har sai da kuma wato raƙuman na suka kare. Wa bakiyat bakiyatun minan nasi, mutane suka yi. Yake cewa qala, ya ce wa kuntu, na kasance, abta'ul ba'ira bi qalusaini wa thalatha qala'is min iblis sadaqati ila mahalliha. Na kasance ina siyar raƙumi guda ɗaya da raƙuma guda biyu da za a ba su, ko kuma a'a ma in sai guda uku, an gane ko, guda abkir suna, in sai raƙumi guda biyu ko guda ɗaya da raƙuma guda uku na sadaka na zakka da za a kawo su har zuwa lokacin da kuma za a kawo, hatta na fitatu har na fattu zalikal ba'asa bi akir suna, har sai da na wato turawa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan rundunar da yake manzon Allah na zartar da wannan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya sani. Falamma ja'at iblus sadaqati, sadaqa, iblus sadaqa, abun sadaqa, lokacin da wato iblus sadaqa shine raƙuman wato zakka suka zo, addaha rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da ita, ke ba su ita. To malaka cewa rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin wa Abu Dauda. Qala Shawkani, Imam Shawkani ke cewa fi isnadihi Muhammad bin Ishaq wa fihi maqalun. An gane ko? Suka ce to akwai maganganu akan dai wannan hadisin. An gane ko? Wataƙila akwai hadisin rashin abin da kirsuna inganci ko wani abu da malamai suka yi suna suka faɗa kansa. An gane ko? Suka ce akwai wani abu a kansa. Idan muka duba, wancan ya hana a siyar da shi da jinkiri, wannan kuma ya ce a siyar da shi da jinkiri, balma mutafadilan, wani ya fi wani, domin ana siyar raƙumi ɗaya da raƙuma guda nawa? Guda biyu. An gane ko? A sai guda biyu ko da uku, ko guda ɗaya ma da uku, kuma ba za a bayar ba har sai an kawo raƙuman zakka da aka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Kaga nuna cewa dabbobi ba sa shiga cikin su kenan. Mazhabin Imam Ahmad, Allah ya ƙara rahama gare su, dukkan abin da za ka auna shi, ko ka auna shi nauyinsa, ko ka auna shi a awo, an gane ko, kuma abinci ne, suka ce shine riba take shiga jikinsa. Abin da ba ka auna shi, riba ba za ta shiga cikinsa ba. Saboda su a wajensu dabba da dabba riba ba za ta shiga ciki ba, domin idan za a sayar da rago ba a auna nauyinsa, balantana a auna shi a kwano a ce ya kai kwano kaza. An gane ko? Ba a yi yadda abinci ne. An gane ko? Suka ce ba a yi. Sadaka su waɗanda suka tafi suka ce ake da suna ba komai, sai a sayar da shi mutafadilan, wani ya fi wani, babu wani abu mun ake da suna, babu wani abu akai. An gane? Su suka ce a'a, manzon Allah ya hani a nan wajen nasihatan ya hana. Sai to ai kuma ga wannan hadisin, suka ce to amma akwai hadisin, akwai magana a kansa. To sai dai Imamu Shafi'i ya ba da amsa, yake cewa qala Shafi al muradu bin nasi'ati min at-tarafaini, abin da ake nufi da wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an hana sai da dabba da dabba nasi'atan, shine ya zamana cewa ka sai masa da dabbar, kai ma baka da ita, sai nan gaba zaka kawo masa, shi ma kuma in zai baka sai nan gaba zai baka. To ya zama abin da manzon Allah ya hana kenan, bai'ul kali bil kali. An gane ko? Siyan kali da kali in jaha da Hausa shine siyan bashi da bashi. An gane ko? Ka sai bashi, kai ma da bashi, la kai ka ba da kuɗi, wala kai ka karɓi kuɗi. An gane ko? Kaga cinikin bashi da bashi kenan. Ita ce saboda haka shi Imamu na Shafi ya ce nasihatan ɗin da manzon Allah ke nufi ba a so a yi nasihatu kali da kali ne. An gane ko? A sai bashi da bashi. Amma idan ya zama da cewa ɗaya ya zo da hajar gata, ɗaya kuma bai zo da ita ba, to ai shikenan babu komai, sai a siye ta, domin abin ya ɗauke shi yana karan kansa kenan zai biya. Shine abin da Imamu Shafi'i ya ba da amsa akan wannan, da cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi kenan. To yake cewa wa huwa bai'ul kali bil kali wa huwa la yasuhu indal jami' wa ajaba al mani'una, su kuma wanda suka ce ba haka ba suka amsa da wannan abin, suka ce bi annahu mansukhun wa la yakhfa anna nasba la yasbutu illa ba'da taqarruri ta'akhkhur an-nasikhi wa lam yunqal dhalika. Suka ce to ai wannan hadisin ma an shafe shi. An gane ko? An shafe shi. Saboda haka suka ce an shirga an shafe shi. Ce a'a, hadisin ba a shafe shi ba.
Domin ba a samu dalilin da yake nuna cewa hadisin nan wato an riga an shafe shi ba, balantana a ce wato shafaffe ne. Man wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa lalle wannan cinikin ciniki ne wanda yake wato munaffadun, an gane ko, yayi. Wasu kuma suka tafi akan ake da suna bai ba ba. Imam Malik da ya tafi akan cewa idan jinsi ya saba shi kenan a iya sayar da shi ko da mutafadilan mutafadilan ba wata matsala, kuma a sayar da shi yake da suna wato nasihatan kamar yadda ya tafi, Allah ya ƙara rahama a gare shi. Idan muka zo magana akan hadisin wanda yake gaba, za mu karanta shi a gaba insha Allah subhanahu wataala, sai mu tattauna matsalar sosai akan ta, mu fitar da wato abin da mafi yawancin malamai suka rajjahar da shi. Wallahu alam. Mun dai ji wannan hadisin, mun ji kuma wato yadda shi ma malam ya kawo shi. Ta hadisi daga malam ya cewa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza tabaya'tum bil inati wa akhadhtum adnabal baqari wa rabitum biz zar'i wa taraktum al jihada sallallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Rawahu Abu Dawud min riwayati Nafi'in anhu wa fi isnadihi maqalun wa li Ahmad nahwahu min riwayati Ata'in wa rijaluhu, malaka cewa wa rijaluhu thiqatun wa sahahahu Ibn al-Qattan. Malaka cewa an Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kare yadda a gare su, yake cewa kala ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kuli yana cewa iza tabaya'tum bil'inati, idan kuka kulla ciniki, kuka yi ciniki irin cinikin da ake ce masa cinikin ina, imana idan kuka yi siye da siyarwa da ciniki irin ciniki na ina, wa akhadhtum adnabal baqari, sannan ku shika shagalta da noma da neman duniya. Yake suna akhadhtum aznabal baqari, ma'ana mutumin da yake yin noma, wanda noman sai kai noma ai zai sa dabbobi ko su ringa masa haro suna menene, ana sa shanu da sauransu. Wanda yake bin noman nan me yake bi ne? Gaban shanun yake bi ko bin baya yake yi? Ai baya yake bi ko? Bayan su ba bindin su ne ba. Shine hadisin ya ce wa akhastum adnabal Bakari, kuka riƙe wato bindin wato shanu. Amma ba wai abin da ake nufi kenan suka ce manzo Allah ba yana nufin ku riƙe bindin shanu ke nufi ba, a'a, bi ma'ana kuka shagalta da noma. Wa raditum bizar'i, kuka yadda da kawai cewa ku gyara duniyar ku, ku tara wa kanku abinci. Kuka yadda da kawai duniyar shine tara abinci da neman ta. Wa taraktumul jihada, kuka bar wato yaƙi saboda Allah, kuka bar jihadi. Sallallahu alaikum dhullan, sai Allah madaukakin sarki ya sanya ya rubuta kaskanci a tare da ku. La yanzi'uhu, Allah ba zai cire wannan kaskancin ta ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun komo zuwa addininku. Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ya fitar da wannan hadisin min ruwayati Nafi'in anhu, daga wato ruwayar Nafi ta daga wajensa, an gane ko. Wa fi isnadihi maqal, ya ce a cikin sanadin hadisin akwai amma ta cewa yake cewa wali Ahmada, yake cewa Imam Ahmad ya fitar da hadisi na hahu kwatan kwatansa daga ruwayar Ata wa rijaluhu thiqatun, mazazan da suka fitar da wannan hadisin amintattu ne. Wa sahahahu Ibn al-Qattan, Ibn al-Qattan ya inganta shi. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa a cikin littafin sa At-Talkhis al-Khabir, yake cewa asahu ma warada fi dhammi bai'il inati ma rawahu Ahmad wa Tabarani wa lahu turuqun wa hasanahu as-Suyuti fil Jami' as-Saghir wa qala Ibn Abd al-Hadi fil Muharrari rijalu isnadihi rijalu sahihi. Yake cewa Ibn Hajar ya faɗa a cikin At-Talkhis al-Khabir yake cewa mafi ingancin abin da ya warada a cikin wato haramcin ko abin da ke suna na zammin wato cinikin ina shine ma rawahu Ahmadu, abin da Imam Ahmad ya fitar da shi wa Tabarani, wala hu turuqun, yana da hanyoyi masu yawa. Yake cewa wa hassanahu Suyuti, Imam Suyuti Allah ya ƙara rahama a gare shi ya inganta, ya kyauta, ya ci hadisi ne ingantacce hasani, an gane ko, a cikin Jami'u Sagir. Wa qala Ibn Abdul Hadi, Ibn Abdul Hadi Allah ya ƙara rahama gare shi, daga cikin manya-manyan ɗaliban Ibn Taymiyyah ne. Ibn Abdul Hadi yake faɗa a cikin littafinsa Al-Muharrar, yake cewa rijali isnadihi rijali sahihi, bi ma'ana waɗanda mazajen da suka rawai cike cikin wannan isnadin da aka rawaito wannan hadisin Irin mazajen da suka rawaito Imam al-Bukhari ya fitar musu da ya fitar da hadisin su ne. Wa qala Shawkani, Imam Shawkani ke faɗa a cikin Al-Awtar, lahu turqun, wannan hadisin yana da hanyoyi, ya shuddu ba'daha ba'dan, yana ƙara wa ɗan uwansa bisa ƙarfin sa shashi. To idza tabayatum bil inati, idan kuka yi ciniki, cinikin wato da ina, mecece ina ita karan kanta? Ika cewa ita ina shine cinikin da ake kulla shi. Nan malaki cewa wa'alam anna bai al'inati huwa an yabi'a sil'atan bi thamanin ila ma'lumin ila ajalin summa yashtariha min al-mushtari bi aqalla liyabqa al-kathir fi dhimmatihi. Shine wato mutum ya zo ya sai haja a wajenka. Idan ya sai haja a wajenka da kuɗi wanda yake sananne akan cewa ba zai baka ba sai lokaci kaza. Yanzu masalan muna 20 da nawa ne ga wata, 20 yau ga wata ko? Sai to na sai wannan abin naka naira 10,000 yau 20 ga watan wato Augustus 2023. Saboda haka amma ba zan baka ba sai 20 ga watan September zan biya kuɗin. Ta ce kuma ni wannan abin sayar da ita zan yi, gata ka siye ta. Shi kuma sai ya siye ta akan naira 8,000, sai ya irga kuɗinsa 8,000 sai ya bashi, sai ya ɗau abasa sai ya mayar da ita kan kanta ya sake kasawa. An gane ko? To a nan wajen shine ake ce masa bai'ul inati. Wannan shine bai'ul ina. Kaga ya sai abu zuwa lokaci, ya siyar da shi ga wanda ya siya da kuɗi wanda yake ɗan kaɗan, ko ya karɓi kuɗinsa. Idan zai dawo, zai dawo da kuɗi menene mai yawa. Riba ce. Aka yi dabara, aka yi dabara wajen menene wanke ta. Kamar yadda mutane ake washin ɗin kuɗi, to su ma mutanen da sukan yi washin ɗin harkar riba sai su ƙoƙari su wanke ta ta zama normal kawai shikenan. An gane ko? To shari'a ai sama da su take. An gane ko na? Eh. Suna yin haka, ƙwarai ko da gaske suna yi. Mutum yankin suna ce gashi nan an kawo ma mashin zaka siya, shikenan sai ka sai mashin 150,000 yanzu za a ringa cire a cikin albashinsa ko? Shikenan shi kuma sai ya ce ka fito da shi cikin zaka sai man da shi kuma za su saye shi naira 90,000. Ka gane ko? Shikenan kai kuma kana da kuɗin kake sai ka bashi shi sai ka karɓa. Shikenan ka tafi ka je ka bar da 90,000, shi kuma ana nan ana nan ana cire ta cire masa 150 ko? Ana yin irin wannan da yawa. Ciniki da na'ina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka irin wannan cinikin ga abin da zai same ku. Haramun ne wannan cinikin, haramun ne bai ula'ina. An gane? Sadaka ana yi ne saboda kawai a ɓoye riba. Maimakon in zo in ce da kai ba ni 10,000 wata mai zuwa wata ɗaya in kama 12,000, ko ba ni 8,000 yau 20 ga wata, 20 ga watan tara sai kuma in dawo ma da naira 10,000, kaga na ƙara 2,000 kenan ko? To sai in haka. Sai yanzu san ce da shi wannan na kuke siya mu ciniki da shi 10,000, zan ce to sai nan da 20 ga watan September zan baka, amma kuma sai da ita zan yi ka siye ta. Shi kuma sai sai da 8,000 sai ya ajiye ta, sai ya ƙirga 8,000 sai ya bani. Kaga kamar ya bani 8,000 ne, idan wata yayi cir in zo in ka masa 10,000. Menene riba ne? Ba shi ne ka ba da kuɗi ba tare da wani abu kawai a ƙara ma ko? Ba shi kenan ya shiga ciki. So shine abin da ake ce masa bai'u me'e al'ina. Na'am.
Ko da kwanaki ya yi a wajen ka ka karɓa sai ka tafi da shi. Kwana 3, 4, 5 sai ka dawo.
Sai ka saiwa da wani. Ba mun yi magana ba. An gane kai akwai da ake ce masa tawarruk. Shine kana son kuɗi. Ko? Kana son kuɗi baka da kuɗi. Baka san inda zaka je ka samo kuɗi ba. Wani ba zai baka bashin kuɗi ba, amma zai iya baka bashin abin da yake siyarwa, kayan da yake siyarwa. Shikenan sai ka je ka ce to waccan da Allah waccan shaddar da muka nawa ce, Ku yi magana da shi ciniki, abin da nake sayar da ita 11,000. Ba za ka yi min ragi ba, haka nake sayar da ita. To in na ɗauka fa ni sai nan da wata ɗaya zan kama kuɗi, shikenan ɗauki. Sai ka fito da kayanka. Idan ka toba ita tafi wani wajen, tunda kai kake son kuɗi taka ce, sayar da ita in ka ga dama 5,000. In ga dama sayar da ita 8,000. In ma Allah ya yi mai sayar da ita 15,000. Taka ce. Sai ka samu kuɗin ka sai ka yi amfani da shi. Kai dai wannan tana kanka, duk lokacin da kai zaka dawo ka bashi kuɗinsa, ba shi kenan ba. Wannan suke ce tawarruki. Kaga shi ba wannan ka saiwa ba, kuma ba haɗa baki aka da shi ba akan aje ai hakan. A'a, kai kake buƙatar abinka. Ka san ba inda zaka je ka samu kuɗi, akwai matsalar rashin kuɗi, yana da wahala ba da su, amma kuma dai ka san inda zaka iya zuwa ka je ka samo bashin wannan abin ko sai ka samo wani haka, sai kuma ka je ka siyar, kai amfani da kuɗinka. Shikenan, daman kai kuɗin kake buƙata, kai amfani ka biya buƙatarka. Shikenan, lokacin da ka samu da kuka tsare da shi wannan, sai ka je ka kai masa menene kuɗinsa. Wannan ba ina ba ne, ya halatta. Ina shine da shi mai siyarwar. Mafi yawancin malamai, afwan ne kirista, mafi yawancin malamai sun halatta wannan, hatta na zamani. An gane ko? Mafi yawancin malamai sun halatta wannan tawarrukun. Amma wancan ina din yake da suna, mafi yawancin malamai sun tafi akan haramcin sa, saboda riba ce a ciki, aka ɓoye ta, aka zo aka yi amfani da ita. Ina dai kun gane mece ce ina ko? To, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhaztum adnabal baqari, kuka shagalta da wato da noma. Shari'a tana son noma. Kada wani ya ɗauka a cewa a nan wajen ana zarginta ne, ko kuma ana nuna cewa ba ta da muhimmanci. La abadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law qamatul qiyama wa fi yadi ahadikum fasila fa in istada an yastagrikha an yagrisaha fal yagrisha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce za a hura ƙaho alƙiyama ta tashi, a hannunka akwai iri na shuka, idan ka safi ka samu damar kafin ka tafi filin kiyamar ka shuka shuka ta, kaga duniya ta tashi kenan ba kowa, ta tashi ba kowa ko? Kuma ka san dai kasan ma nan nade ta za a yi gaba ɗaya, ba ita ake magana ba ko? Domin bai zahun bisahira ne ko? To amma manzo Allah ya ce da ce duniyar kiyama za ta tashi, a hannunka akwai iri da za ka iya dasa dasa. Kaga abin da ake nuna ma ana so menene? Zaburar da mu ne akan menene? Noma. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum wanda zai yi shuka, shukan nan ta fito, ɗan adam ya ci, ko dabba ta ci, ko tsuntsu ya ci, sai ta zama masa menene? Sadaka tare da shi. Ko da Alhaji ɗan jami'ai ko kuɗi ya bare sai wannan abincin, an gane ko? To wanda ya noman na asali shi ma sai ya sami lada. Gashi ya sayar ya samu kuɗi, amma kuma ya samu ladan wannan abu. An gane ko? Shari'a tana so mu tashi mu yi, kada mu zama cima zaune. An gane ko? Amma a nan wajen abin da ya sa aka zargi wannan shine barin jihadi saboda Allah da shagalta da neman duniya gaba ɗaya. Ta shi yasa aka ce aka zargi nan hakan. An gane ko? Shagalta da wannan abu ɗin. Idan ka shagalta da wannan, ka manta da dukkan wani abu na Allah Maɗaukakin sarki, ka tafi, shikenan ai kaga wannan noman da wannan duki ta zama menene? Masiba a tare da kai. Kuma ka al'umma ma ita ma gaba ɗaya. Idan dukkanin al'umma aka bar jihadi, aka shagalta da neman duniya gaba ɗaya, to ai kuma lalacewa ta zo mana. Aslan ma me yasa duk muka zama wasu iri? Ba mu da haiba, ba mu da kwarjini, ba mu da wani kalma a gaban yaki da suna wa'inda ba arna da sauransu. Wannan saboda mun zama cima zaune ba. Ko ba a maganar jihadi, ba a maganar kaza da sauransu.
Shikenan, sun san mu a zaune muke, ba mu iya komai ba, lalaci ya ishe mu da yawa. Saboda haka shi sa ba sa tsoron mu, ba sa sauna abu. Su suke tanadin makamai, mu ba ma iya yi. Su suke iya yaƙi, mu ba ma iya yi. Su suke ƙoƙarin gina jikinsu da sa ƙarfi a tare da su, mu menene? Ba ma yi. A gane jihadi daban, ta'addanci daban. Jihadi babu wani mutum a duniya, babu wani mahaluki da isa ya ɗauke shi addinin musulunci, kowaye bai isa ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal jihadu madun ila yawmil qiyamati. Jihadi zai zarce, tabbatacce ne har rana tashin alkiyama. Sadaka tsoron a ce ma dan ta'adda ko a ce ma kaza ba zai saka i faɗar abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya gaske kenan. In an faɗe ta idan ba ta yi ma daɗi ba, ko kana ganin ba haka ba ne, abin da za ka iya wa ɗan adam shine kawai ka sa bindiga ka dalma ka halbe shi, maraba da ita. Mutumin da ya mutu saboda Allah, saboda ya ce Allah, akwai abin da ya fi wannan daɗi fiye da shi? Ai babu. Sadaka ta'addanci daban, jihadi daban. Ba ma magana akan mutumin da zai je kawai ya sami waɗanda ba musulmi ba ya kashe saka kawai. Bai da wannan ta'addancin ba, domin addinin musulunci bai da shi ba. Ba mai da mutumin da zai je ya kama yara ya garkuwa da su ba a matsayin wai yana jihadi ko yana kaza, ba mai da shi ba, domin ba addini ba ne. Ba mai da mutumin da zai je ya sa bam ko wani abu a coci ba, domin ba addini ba ne. Balma yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yake faɗa wa masu yaƙi idan za su fita, kada ku kashe ƙananan yara, kada ku kashe mata, kada ku kashe tsofaffi, kada ku kashe wanda yake a coci ya kulle kansa bai da wani abu sai bauta. Aka ba bautar Allah yake ba ko? Eh, amma manzon sallama ya ce kada ka kashe shi. Saboda haka addinin mu babu ta'addanci a cikinsa aslan. Balma ba addinin da yake kiyaye ran ɗan adam ya ɗauke shi rai, an gane ko, kamar addinin musulunci babu. Domin addinin musulunci ya kiyaye yaro tun yana ciki kafin ya fito, haka kuma idan ya fito addini yana ba shi kariya, haka kuma har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Da a ce mace mai ciki za ta zo, ka zo ka ɗauko abin da yake mata masu ciki ba sa son sa. Masu ciki suna da wani abu da ake ce masa wahami da larabci, laulayi. Sai ka ji ba ta son kaza, ba ta son kaza, ba ta son kaza. Mafi yawanci malamai kirsuna mata za ka ga idan aka kawo kifi, idan akwai mace mai ciki sai a ɗauke shi saboda yana da ƙarni, wataƙila ta zama ba ta son wannan abun. In aka kawo duk irin masu irin abubuwan masu ƙarni ko masu abubuwa za ka ga ana ɗauke su. To da mutum zai ɗauko wannan abin ya zo ya sawa mace mai ciki, sanadiyyar wannan rain abin ke suna wannan cikin ya zube, sai ya biya, billahi la ilaha illa huwa, addinin musulunci sai ya biya gurra, sai ya biya diya. Kai ita ma da za a ce tana son kaza, mijinta ya ce ta je ya nemo mata ya kawo mata, kuma ta ƙi ci, an gane ko, sanadiyar haka abin da ke suna cikin ya zube, ita ma sai ta biya a matsayin ta cikin ɗauke da cikin, sai ta biya ubansa diya. Nan duk ba ɗan adam ake bawa kariya ba ko tun kafin ya zo ko? To su waye yanzu a duniya suka halatta yin zubar da ciki saki ba kaidi? Musulmi ko wanda ba musulmi ba? Eh, wannan ba ta'addanci ba ne? Ba ta'addanci ba ne? A to, sadaka addinin musulunci ba ta'addanci, ba ta'addanci. Wannan ma ana yin jihadi ne saboda ɗaukaka kalmar Allah, saboda kar ɗaukaka menene? Kalmar Allah. Amma a cikinsa kuma akwai nau'i na samun menene? Dukiya, domin akwai ganima a ciki ko? Akwai ganima a ciki, an gane ko?
Amma mutumin da aka ce a je a fasa kantin mutane ya je ke da suna, ko aka sa wa kantin sa yake da suna jan fenti, ya je ya fasa kantin mutane yana ɗiban rodi yana cewa ganima yake yi, wallahi ɓarawo ne. An gane ko? Wallahi ɓarawo ne. Ke da suna ba wani ganima abin da ke da suna a cikin irin wannan abin, sata kai, sata kai. An gane ko? A addinin musulunci a yaƙin shi ne ake samun wannan mai ake ce masa ganima. Sai a ba waɗanda suka fita a ajiye kaza, a ajiye kaza, wanda in lokacin sai insha Allah subhanahu wataala za mu taɓa shi. To akwai wannan. To idan mutane suka bi duniya, suka bai duniya, sai Allah ya sallada musu kaskanci. Sai Allah ya sallada musu menene? Kaskanci. Shikenan. Wanda bai isa ba sai ya zo ya hau kanka. Wanda bai isa ba sai ya zo ya hau kanka. Yanzu masalan abin da ke faruwa a Masar, Kirista ne zai musulunta, a zo da shi wajen musulmai da zai musulunta, su turo su ce ba a isa ba ya yi musulunta. Abin takaici, na karanta Muhammad Ilham yana rubutawa, ya rubuta hafizahullah, yake cewa wata mata ta taho za ta musulunta, gungun malaman coci, abin da zai baka mamaki, a Majma'il Buhus ba na yake da suna na abin da ke suna na Azhar Sharif, na Jami'ar Azhar, a nan ta zo za ta bayyana musuluncinta, amma manya-manyan kiristoci suka haɗu suka zo suka hana ta zuwa wajen, suka yi zanga-zanga, ba su yadda ba waje ta koma addinin musulunci ba. Gwamnati tana ji tana kallo, ta zuba musu ido, da yake gwamnatin shashashai ce, gwamnatin makiya Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zuba musu ido. Haka suka zo suka yi gaba suka tafi da ita, ƙarshen ta aka ji da jin labarin ta kwata-kwata shi kenan. Sadaka duk wanda ya ce zai musulunta ma, in suka samu labarinsa za su biyo ta ƙarfi su kama shi su tafi, daga nan kuma ba za ka sake jin labarinsa ba. Sun kashe shi, sun gama da shi kuma. A ƙasar musulmi a Masar. To da jihadi na Allah da annabi wani ya ma wannan? Eh? Kuma me yasa shirin? Ba kaskanci ba ne? Saboda kar kai magana turawan duniya su daro a kanka ko? Domin duk lokacin da ka ji bature ya ta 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 ta, ka gane ko? To yake suna yana so ya cuci musulmi ne da musulunci. Amma in a karan kansa ne sai ya shiru. Shiru. Sai shiru. Yasa yanzu wannan rikicin da ake cewa ake ta ƙoƙarin sai sun kunna shi a Nijar. Me yasa suke so su kunna shi a Nijar? Saboda musulmi da musulunci. A iya Nijar aka taɓa yin juyin mulki ko aka yi juyin mulki? A iya Nijar aka yi juyin mulki ko aka taɓa yin juyin mulki? To saboda me? Saboda kawai arnan duniya suna son wani abu daban, suna so kaza, to shikenan sai kuma wasu su zo su ta goya musu baya, su ta goya musu baya da sauransu. Da shi ma muna kiransa wannan shugaban ƙasar namu da cewa musulmi sun zaɓe ka, mafi yawancin wanda suka zaɓe ka saboda an ce muslim muslim, duk musulmi ne, kai musulmi, mataimakinka musulmi. To kuma a matsayin kana musulmi, musulmi ba sa son wannan yaƙin domin yan uwansu za su kashe. Kuma kai ma an zaɓe ka a matsayin musulmi saboda za ka je ka kashe yan uwanka musulmai idan kai musulmin arziki ne. Kar ka je ka kashe mutane musulmi, kuma mutane musulmi ba sa son wannan. To duk inda aka rasa wannan, Allah kaskanci yake sa mutane. Sai ga kuna tsoron arne. Nan ba nan wata a ƙofar bai ta zo aka ce ta ci mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, ko abu suka hau kanta yara suka yi maganinta, ko ba haka ta faru ba? Me ya faru? Aka kama su, aka ɗaure su, aka yi kaza. Gwamnatin jihar Kano ta ba da haƙuri, ko aka yi menene, har ma aka ce wai an ɗauki nauyin karatun 'ya'yanta har zuwa kaza, ko ga kuɗi miliyoyi masu yawa da aka ba su, ko sannan kuma bayan haka Har ma aka ba su dama a inda da ba su da coci ma su je su yi coci akan wannan compensation ne a cikin Afanisau. A wannan kaskanci ne da ni kamar Kano. Nawa aka kashe a Abia, nawa aka kashe a Enugu, nawa aka kashe kai ƴaƴanmu ma nawa aka kamo a wajensu. Ƴaƴanmu ma na musulmi nawa aka gano a wajensu. Ko? Ai su ba kai zaka iya irga cewa ba ko? Aka ce a bi su ma, amma wannan da aka yi kaji wani abu shiru ko ba haka ba ne ko? To me yasa za mu ta ɗaukar kaskanci? Me yasa za mu ta ɗaukar kaskanci? Me yasa za mu ta ɗaukar kaskanci? Kaskancin ba wani abu ne, wannan shine abin da manzo Allah yake faɗa. An gane ko? Domin kai 20 shi ne baka da wani abin da ke da suna ƙarfi, baka da wani abu da zaka yi. An tsorata ka kuma shi kenan sai a ce maka dan ta'adda ne, a ce kaza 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 da sauransu. An gane ta. Wa raditum bizar'i, kuka yadda da wato noma, wa taraktumul jihada, kuka bar jihadi, sallallahu alaikum dhullan, sai Allah madaukakin sarki ya rubuta muku kaskanci irin wanda muke gani gashi. La yanzu uhu, Allah madaukakin sarki ba zai cire wannan kaskancin ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun koma zuwa addininku, har sai kun koma zuwa addininku. Saboda haka addinin musulunci akwai jihadi a cikinsa, amma kuma yana kin ta'addanci kamar yadda muka faɗa. An gane ko? Sannan kuma musulmi matuƙar yana neman izza to sai ya riƙe wannan jihadin, domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya izza a cikinsa, domin Allah ya ce walillahi al-izzatu walirasulihi walil mu'minina walakin al munafiqina la yafqahuna. Ko a cikin suratul ake da suna munafiqun, haka manzo Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka izza a wajen Allah take, shi kuma Allah baya ba da ta sai da irin wannan. Saboda haka idan ana neman ta sai a neman ta a irin nan wajen. Abinda muka faɗa daidai Allah ka karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafi mana. Wa sallallahu wa sallim wa wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na eh to shikenan.